أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan bidiyo da zan yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda nake burin Allah ya sa kar ya zamana wato ya yi tsayi sosai, wani ɗan takaitaccen saƙo ne zan aika zuwa ga ɗaya daga cikin malaman Wahabiya, wanda na ga bidiyonsa, musamman su Wahabiyan sun yi bidiyon nasa, sai suna ta tagging ɗina akan bidiyon. Bayan suna tagging ɗina akan bidiyon, sai ma ya zamana ma suna ƙarƙashin maganansa ɗin sai suna ta sa hotuna na akan ƙadiyar da ta shafi Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya. To, abu na farko, saƙon da zan isar dai shine a insha Allah, insha Allah tabaraka wa ta'ala, akwai karatu wanda za mu yi shi na musamman akan abin da ya shafi Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. Wace salati ce tafi? Salatul Fati ne take gaba ko Salatul Ibrahimiyya ce take gaba? Wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu zo mu daddale wannan karatun ɗaya bayan ɗaya. Shin Salatul Ibrahimiyyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ko zato ake ya faɗe ta? Salatul Ibrahimiyyan, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, ta zo da sigogi da yawa, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sauransu. Sannan kadiyar da yake a cikin sallah, shin malamai shin sun sharɗanta ne cikin sallah dole sai Salatul Ibrahimiyya za ka yi, ko kuma a'a, kana da yancin ka yi wani salati? Abin da ya shafi malamai sun hukunta cewa duk lokacin da za ka yi salati ba a yadda ka yi wani salati ba sai Salatul Ibrahimiyya. Duk wannan kadiyar za mu zo mu tattauna su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma a wannan gaban, a malamin da zan danna muku yanzu, wanda naga an nuna bayaninsa, kuma su Wahabiyawan sun yi tagging ɗin hotona a jikin bayaninsa, wanda kamar yanzu yadda za ku gani bidiyo zan sa muku, za mu ji me zai faɗa. Amma mu alhamdulillah, wannan bidiyon ban zauna don na yi mai karatu ba. Shi da ya yi abinsa, ya yi kiɗansa, shi zan sa ya yi rawansa. Shi da ya jawo hukunci, shi zan sa ya hukunta kansa da kansa. Kawai abin da zan yi a wannan bidiyon kenan. Ba kan wani malami nake magana ba a cikin malaman Wahabiya, akan Abdallah Gadon Kaya. So gashi ina son zan sa muku bidiyon sa domin ku ji me ya faɗa. In an ji me ya faɗa, sai kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala ya ji mu kuma me za mu gaya masa. Gashi yan uwa, wanda yana da kyau wannan abun ƙwarai da gaske, ya zamana an yi adalci, kar ya zamana an bar abu ya tafi haka ba tare da an yi abin nan ba. Wannan shine burinmu insha Allah tabaraka wa ta'ala, dukkan mu a gudu tare a tsira tare. Ya zamana cewa abubuwan da duk ya faɗa, mu sa shi shi da kansa ya yi wa kansa hukunci. Shi da kansa za mu sa shi ya wa kansa hukunci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ba mu za mu hukunta shi ba, shi zai hukunta kansa. Ba mu za mu hukunta shi ba, shi zai hukunta kansa. Wanda yana burin yan uwa su saurara su ji me wannan malamin yake faɗa insha Allah tabaraka wa ta'ala akan ƙadiyar salati. Yau da Wahabiya abin da mu muke faɗa, da kun yadda da abin da malamai suka faɗa dangane da abin da ya shafi salati.
Ba ni guri ka gani da Allah. Kai mai wannan, kai ne zaka buɗe baki ka ce wai wani wai ba sa san Annabi. Ana ta wani lakcoci da wasu wa'azuka, kaza kaza kaza. To yaya ana lakca ana son Annabi, an ce ana son Annabi, daidai da salatin Annabi ma ba a iya budewa da shi. Kun ga ba wani rufe-rufe, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani makale-makale, ba wani kame-kame. In za mu zo mu yi sunna, mu zo mu yi sunna sak. Wallahi ba wani wanda za mu ɗaga masa kafa haka Annabi, wallahi babu shi. Kuma da gaske muke.
Ba da wasa muke ba. Saura na ji ka zo ka yi magana akan salatul fati, ina magana salatul wannan guda ɗaya ne na bada misali kurin. Ba ni guri ka gani da Allah. Kai mai wannan kai ne zaka buɗe baki ka ce wai wani wai ba sa san annabi. Ana ta wani lakcoci da wasu wa'azuka kaza kaza kaza. To yaya ana lakca ana an ce ana sa annabi daidai da salatin annabi ma ba a iya buɗe ba da shi. Kun ga wannan kai ne zaka buɗe baki ka ce wai wani wai ba sa san annabi. Ana ta wani lakcoci da wasu wa'azuka kaza kaza kaza. To yaya ana lakca ana son annabi an ce ana son annabi daidai da salatin annabi ma ba a iya budewa da shi. Kun ga ba wani rufe-rufe, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani makale-makale, ba wani kame-kame. In za mu zo mu yi sunna, mu zo mu yi sunna sak. Wallahi ba wani wanda za mu ɗaga masa kafa aka annabi, wallahi babu shi. Kuma da gaske muke, ba da wasa muke ba. Saura na ji ka zo ka yi magana akan salatul fati, ina magana salatul.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To a alayi halin shi dama haka yake. Na farko dai wahabiya, ku gane wani abu muhimmi. A duniya ta riga ta gama cewa da ake kuna kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba batun sharri. Duniya ta riga ta gama gane ku, ta gama fahimtar hakikan ku. A yanzu yau da zan zo ina tafiya a bakin titi sai in ji ana kira ana kai makiyin annabi, kai makiyin annabi, ba zan juya ba saboda na san ma ba da ni ake ba kwata-kwata. Amma in ba wahabiye yana tafiya aka ce kai makiyin annabi, kai makiyin annabi, ko ba a kira sunansa ba ya san da shi ake, kuma zai juyo, ya san shi shi ne, ya yi wa kansa hukunci. Kin annabin nan da kuke yi, wallahi tallahi a fili yake, ba kazafi ba ne, ba sharri ba ne. Mun sha ba da misalai. Kin annabi sallallahu alaihi wasallam a fili yake. Wa biya ba kwa san annabi, ku yi haƙuri, in za ku so shi ku so shi kawai. Mu dama ai ba mu burin mu ba a ce ba ku san annabin ba, burin mu a ce kun so shi. Muna gwada muku abubuwan da suke jawowa wanda kuke yi wanda yake nuna ba kwa san shi ne. To sai anan yana magana cewan ya kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma lakca ma in za ka yi ba ka farawa da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo gurin, za ka tabbatar min annabi ya yi mako bai ba tukunna. Eh, za mu sa muku sasarin da za ku za mu sa muku sasarin da za ku kasa kuncewa. Za ku zo za ku tabbatar mana manzo Allah wani salatin yi. Za mu zo za mu gauraya da ku, za ku ga tanadin da muka muku. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu wanda gashi yanzu zan danna muku, ya faɗa kana son annabi ya baka buɗe lakcakka da salatin da annabi ya yi, salatul Ibrahimiyya. Saura na ji wani yayi magana akan salatul fati. Salatul fati tun kafin a haife ka ake yin ta, tun kafin a haifi wanda suka haife ka ake yin ta. Haka bayan ka za a ci gaba da yi, bayan bayan ka za a ci gaba da yi, bayan da za ka yi da salatul fati. To amma bari ku ga atamurunan nasa bil birri watan sauna anfusakum, kuna umartan mutane da su yi wani abu, ku kuma kuna kin ku umarci kanku da shi, ku mance da kanku ba kwa yi. Shin da gaske shi in ya zo lakcan, tunda kun ga anan ya buɗe, ya kana da awan san annabi amma lakcan kama baka buɗe ta da salatin da annabi yayi? To bari mu ga lakcocin malam, za mu danna yanzu zai buɗe. Za mu danna muku lakcarsa da ya yi ya buɗe mu gani ya buɗe ta da salatin Ibrahimiya ko da wani salati ya buɗe. Gashi kun ga malam shi ya hukunta kansa da kansa, ba mu muka hukunta shi ba. Gashi, bismillah rahmanir rahim, ga na ɗaya.
Wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
To wannan tambayan da malam yayi mana ita muke masa yanzu. Tambayar da kai mana ita muke maka. Ya kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda ka faɗa, in fa kana son shi za ka buɗe lakcarka da wani salati ba salatul Ibrahimiyya ba? Wannan dai salatin ba salatul Ibrahimiyya ba ne. Kun ji ɗaya? To bari ku ji na biyu. Ga na biyu daki daki.
Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة
Yan uwa, kun ji na biyu? Kun ji na biyu? Shi ma tambaya yanda ka tambaye mu in za mu yi lakca muna buɗewa da wani salati ba salatul Ibrahimiya ba, kai ma gashi kana lakca kana buɗewa da wani salati ba salatul Ibrahimiya ba. Inda ba wahabiyan da sai kawo wannan salatin daga bakin manzo Allah kuma ya kawo, muna sauraro. Bayan an ji wannan, yan uwa, ga wani ma. Gata, eh, gata. Za mu yi ta bin ku daki daki, mu ba mu gane ba ne, so muke malam ya ganar da mu.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
To, can wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin, nan kuma wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani. To a ina ka samo su? Man cewa kai da salatul ibrahimiyan a ina ka batta da ka ɗebo waɗannan kai? Kai kana da yancin kai duk salatin da ka ga dama, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani, ko kuma usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Kai kana da yanci. Wanda bai da yanci shine wanda ya yi salatul fati ya ce Allah ka yi salati wa shugabanmu Annabi Muhammadu alfatihi lima ughliqa, wanda ya buɗe taskoki na alkhairai da da suna kulle, wal khatimi lima sabaqa, wanda ya zamanto cikamakin annaba wanda suka gabata, nasiril haqqi bil haqqi, annabi mai taimakon gaskiya ne da gaskiya, wal hadi ila siratikal mustaqim, annabi mai shiryarwa ne zuwa hanyar Allah wacce take daidaitacce, haqqa qadrihi, gwargwadon girman annabi, wa miqdarihi azimi. Wannan salatin ita kake faɗa da ita. Kai kuma ka je ka sai wa salatu wassalamu al-atammanil akmalani, ka zo ka yi, ba wanda ya challenge ɗinka, ba wanda ya ce maka komai. Wanda kake jin haushin su wanda suka yi salatul fati, da kuma cewan kana faɗan cewan kun ce kuna son manzon Allah, me yasa ba kwa buɗe lakcocinku da salatin da annabi ya yi salatul Ibrahimiya? Kai kuma gashi a lakcocin kan ka buɗe kuma baka buɗe da salatul Ibrahimiya din ba. Ma hadha al-amr, ma hadha al-amr wa ma hadha al-khalt, ma hadha al-amr wa ma hadha al-khalt. To ba laifi, akwai karatu akan salatul Ibrahimiya da salatul fati, da yin salatin Ibrahimiya a cikin sallah da su koma yin salatul fati a cikin sallah ko sauran yin salati a cikin sallah. Za mu zo mu yi karatu akai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Insha Allah muna da tsaraba mai kyau da muka yi wa wahabiya tanadi. Eh, muna da tsaraba mai kyau da muka yi wa wahabiya tanadi, ku kwantar da hankalinku. To amma dai kun ji irin malamanku. Dan haka yanzu daga ƙarshe abin da nake faɗa, in mutane za ku wahabiya, in za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In za ku bar musulmai su zauna lafiya, ku bar musulmai su zauna lafiya. Wannan tunanin naku da irin fikirar ku bayan da zai kai mutane sai koma baya da ci baya. Daidai yake da fikirar da za ku ga suna ta yaɗawa batun hoto. Hoto haramun ne, hoto haramun ne. Zai hadar rajul alladhi kana fi biladina Dr. Jaki haka yake faɗa, annabi ya hana hoto, hoto haramun ne. A lokaci ɗaya kuma kyamara tana ɗaukansa, kuma wannan kyamaran hoto ne. Harbin Baz ya yi fatawa akai hoto ne. An tambaye shi me hukunci haka, ƙarshe ya ce sai dai ala babin larura, hoto ne. To wannan fa shine irin tunanin wahabiya. A lokaci ɗaya yana zagin hoto, ga kyamarori kuma suna ɗaukansa. In ban da ba wahabiye, yanda manzo Allah ya faɗa su fahaul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye, dabbobi, ba su san me suke yi ba. Bitabdi wasun su ba dukkan su ba, wawaye a tunani. Ya zamana a ce wai ka zo kana maganan hoto haramun ne, a lokaci ɗaya kuma kyamara ta kafu tana kallon ka haka ƙiu. Waye ce ku yi salatul fati, ku yi salatul Ibrahimiya, a kama ka kuma kana buɗe karatuttukanka da wani salati ba salatul Ibrahimiya ba. Ma hadal khalt. To haka kwakwalwansu yake, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wahabiyawa, ya ce sufahaul ahlami, wawaye ne a tunani. Ba wanda zai maka abu kaga wawa ne, ba wanda zai maka abu kaga wawa ne, balidi ne, baya ganewa, sai wasu daga cikin wahabiya, yanda su dinga yin abin ka gan shi a juye. Wawaye a tunani haka suke, sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani.
Yaquluna min qawli khairil bariya. Manzo Allah ya ce zaka ji suna faɗa kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, ko kuma yaqra'una alqur'ana, zaka ji suna karanta alqur'ani, amma wala yujawizu hanajarahum, baya shige makogaron su, iya nan ne. La in adraktahum laqtulannahum qatla adin. Manzo Allah ce inda zan riske su zan kashe su irin yanda Allah ya kashe adawa. A wata riwaya kuma laqtulannahum qatla samudin, yanda Allah ya kashe samudawa. Haka suke, haka tunaninsu yake, haka kwakwalwarsu take a juye upside down, a juye upside down. Haka kuma malamansu suka ɗora su. Ina kallon wani malaminsu a Saudiya, malam an nuno shi, wai yana faɗan wai ƙasa ɗin nan Allah ya ce walar da madanna, ya ce ai wannan madduɗin da Allah ya dan haka ƙasa is flat, cewa da ake ƙasa is spherical in shape ƙarya ne. Ta khayal, ƙarni na 20 da kusan ɗaya kana musun wai cewan ƙasa, cewan wai kana musun ƙasa, cewan ba shape ɗinta yanda aka faɗa ba ne, kai kana ganin a shimfiɗa take. To irin wannan tunanin cewan a an je duniyan wata ƙarya ne. Ha'ula'in nas, ka gane, qad mala'a uqulu, yani uqulahum, mala'at uqulahum lawtha shirkiya. Kawai wauta ne ya cika tunaninsu da son kafirta mutane da son bid'antar da mutane. Haula'i haka zahum da'iman. Za ga mutum yana kokuwa don ya soki yan ɗariƙa da wani abu, bidabta kuma za ka je ka same shi yana wani abu daban. Haka suke wawaye a tunani, haka wahabiya suke. Ba wahabiya ne lokaci ɗaya zai zo ya ce maka maulidi annabi bai yi ba, ƙarya ne, bayan da annabi ya tara jama'a, inda maulidi addini ne da annabi ya tara su sayyidina Abubakar, su sayyidina Umaru sun yi. A lokaci ɗaya kuma ya je ka kama shi yana wa'azin ƙasa da wa'azin state da wa'azin local government. Ko ina annabi ya tara sabansa suka yi wa'azin ƙasa uku. Kun ga dabbanci irin na bawabi, wawa a tunani. A cikin alari babu babun maulidi, a cikin Izziya babu babun maulidi, a cikin ƙawa'idi babu babun maulidi, a cikin lawali sani duka babu babun maulidi. Amma a lokaci ɗaya in ka tambaye shi kuma ka ce mai cikin ahalari ina babu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin soyayyar annabi, zai ce babu. To soyayyar babu ita kenan. To ha'ula'i haka za hum da'iman. Dole mutane su dinga tunani, su dinga nesantar da kansu, domin mutane ne wanda Allah ya jarrabe su. Kawai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da sifofi wanda kuma wannan sifan tantabiqu alaihim, hadhihi sifat tantabiqu alaihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akhwafi ma akhafu alaikum, mafi tsoron abin da na fi ji muku tsoro ya ku al'umma na, min rajulin qara alqur'ana, ku samu mutum karanta alqur'ani, karanta alqur'ani, hatta zaharat alaihi bajatu, har sai wato alaman kwarjinin musulunci ya bayyana. Za a ce zaka ga ya ce ga gemu, ga ɗangala wando, ga menene, shi shine musuluncinsa. Wannan symbol yana nuna wannan symbols din shine a mazaunin musulunci. Manzalla sallallahu alaihi wasallam ya ce summan salaka min dinihi, sai ya fita a addini, bai ma san ya fita ba. Yarmi jarahu bi shirki, zai kalli dan uwansa musulmi ya ce mai mushriki, daga baya kuma yuridu qatlahu, sai zo yana neman kashe shi. Tafaddal, yau duk cikin duniya an tabbatar, duka muna faɗa da su ga challenges, a nuna mana guri ɗaya wanda wani musulmi ba ɗan aƙidan wahabiya ba yake zuwa ya kashe mutane, ya kashe yan uwansu, kashe yan uwansa musulmai, wanda ba ɗan aƙidan wahabiya ba. A nuna mana wani wanda ɗan ɗariƙa ne ko ɗan mene ya je ɗauki bom ko ya ɗauki wani wuƙa ya je kashe wasu. Duk su suke yi, su suke abunsu, su suke abunsu. Allahumma yanda wani yake faɗa ne je yake faɗa, kana nufin duk wahabiya? Ba za a ce duka ba, saboda ba a rasa mutanen da kila su suna bin aƙidan ba su fahimci me hakikanin aƙidan ba, ba za a ce duka ba. Amma dai in ka samu masu yi kuma duk masu yi ɗin wahabiyawa ne, dukkan terrorist wahabiyawa ne, amma ba dukkan ba wahabiya ba ne, kuma za a iya samun ɗaiɗaiku a cikinsu wanda ba terrorist ba, amma duk terrorist kuma su ne, ba wani wanda ba wahabiya ba da sunan addini, da sunan addini. To haula'i hum alladhina yuriduna qatlana, waɗanda suke son su kashe mu dan kuma sun zo sun ɗaga suna kafirta mu, suna mushrikantar da mu, wannan abu ne mai sauƙi. To amma dai ala ayyi halin jama'a ya kamata ku gane, ya kamata ku gane, in dai da gaske ne, in dawo kan maganar da nake yi, in bar wannan kadiyar na tsallaka wani waje, in dawo kan kadiyan malam. In dai da gaske ne, in dai da gaske ne kana cewa ba za a yi salatul fati ba, a yi salatin da annabi ya koyar, to kai me sa ka yi wannan salatin? Shine kawai tambaya.
Ga hotonka, ga komai naka mun sa. Kai me sa kai wannan salatin? Me sa kai? Me sa kai? Da haka Allah ya taimake mu. Wannan bayani ne a taƙaice. In kun ga dama ku gane, in kun ga dama kar ku gane. Eh, in kun ga dama ku gane, in kun ga dama kar ku gane, wannan ya rage muku. Amma dai a fahimci ƙaryan malaman ku. Da haka Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.